Dakarun sojojin Najeriya da ke aiki tare da 'yan sa-kai sun yi arangama da 'yan bindiga a jihar Neja. Sojoji sun fafata da 'yan bindigan ne a ƙauyen Dare Biyu kusa da Beri a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja a ranar Litinin. Majiyoyi sun bayyana cewa an yi arangamar ne tsakanin ƙarfe 6 na yamma zuwa 7 na dare. Sannan fafatawar ta haifar da hallaka 'yan bindiga da dama, yayin da wani ɗan sa-kai ya rasa ransa sannan wani ya jikkata sakamakon harbin bindiga. An bayyana sunayen waɗanda suka mutu a matsayin Yusuf Ɗanbasi da Bello Shagari, yayin da wanda ya jikkata Naziru Lawal ke samun kulawa a asibitin Beri. Majiyar ta ce da farko 'yan bindigan sun sanya wa sojoji da 'yan sa-kai tsakiya, amma sai suka mayar da martani mai zafi, suka yi lugudan wuta suka kwashe waɗanda suka jikkata tare da kare fararen hula a yankin. Majiyoyi sun ƙara da cewa 'yan bindiga sun zo ne a kan babura da kuma ƙafa, inda suka riƙa amfani da babura da dabarun kashe baburan don kaucewa a gano su. Sannan rahotanni sun bayyana cewa waɗanda suka kai harin na da alaƙa da manyan ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aiki a Mariga ta Kontagora, Magama, Rijau da kuma Mashegu a jihar ta Neja. Sannan masu nazarin tsaro sun yi gargaɗin cewa ci gaba da kasancewar 'yan bindiga a kusa da Beri barazana ce kai tsaye ga fararen hula da hanyoyin sufuri. Sannan sun ba da shawarar ƙarfafa tsaron ta hanyar Beri Mariga Kontagora domin a kafa shingen bincike domin amfani da jiragen sintiri da kuma ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan bindigan.